Da zarar mun yi clicking ɗinsa, bari mu ga shi wani acting zai mana. Yau to bayan mun shigo, bayan mun yi clicking ɗinsa, shi zai iya baka dama ne ka ƙirƙiri dukkanin wani abu da zaka iya ƙirƙira, ka ƙirƙiri dukkanin wani abu da zaka ƙirƙira akan wannan manhajar. Ka ƙirƙiri manhajar da ake haɗawa, ka ɗora mata wani abu ne, ko na sub, ko na button ne, ko na side bar ne, da dai sauransu. Ga nan navigation da menene da dai sauransu. Zai hanya ce wacce zaka zaɓa, ka darje ka zaɓi dukkan wani abun da zaka ɗora masa. Ga nan simple button, ga nan list, navigation, da dai form and field da dai sauransu. To wannan waje ne mai sauƙi, nan add component. Yawwa, to sai mu taɓa na kusa da shi kamar add screen ɗin nan kamar haka. Shi kuma abin da ya shafi kamar yadda template na application ɗin zai kasance. Ga shi nan wajen zai kasance da title da kuma description. Ga nan wajen yadda dai yake tunanin application ɗin zai kasance. To wannan shi zai nuna maka haka, ga yadda application ake tunanin zai kasance. Za ka canza wani abin, to in ba ka canza wani abin ba kuma shikenan. Sai mu yi gaba zuwa wajen wannan alamar kala ɗin ta biyun nan. Yawwa, to alamar kala ɗin nan ta biyun nan yana nuna cewa ga nan tun a farko da mun yi muku bayani, ga shi nan. Yawwa, kamar na wannan na text zai kasance baki, ga nan na button zai kasance kore, ga nan kuma na navigation zai ga kalar da zai kasance. Kowanne dai zaka iya canza kalar da za ta kasance. Ga nan wajen su kuma duk za su zauna a fari ne. Za mu iya wuce wajen tunda na san da cewa ka fahimci wajen. Sai kuma nan wajen waje ne wanda zaka iya editing na dukkanin wasu section, ga su nan a rubuce. Zaka iya zuwa ka yi editing ɗinsu kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Zaka iya zuwa ka yi editing ɗinsu. Yawwa, kamar haka idan ka duba daga nan wajen, wannan waje ne na screen. Ga nan kuma wannan account, home, login, sign up, ga nan and welcome. Kuma da zaka iya adding na dukkanin wani abu da yake so kai adding ta wannan section ɗin. Zaka iya taɓa wannan add screen ɗin nan kamar haka, kai adding na wani abu da yake so ka haɗa. Sai kuma abu na gaba shine nan database connection. Database connection, ya kamata a ce ka san application, ka san wannan dukkan wani application da zaka yi amfani da shi yana iya amfani da database. Database connection, ana iya connected ɗinsa da database, kamar irin wannan application ɗin da zamu ajiye abubuwa da dama a kai. Mutane za su iya ajiye abubuwa da dama a kai. To za mu ajiye, za a yi iya amfani da shi ta hanyar amfani da database. Za a iya connecting ɗinsa da MySQL na database domin ya riƙa adana mana wa'innan dukkanin bayanan da aka saka jiki. Na gaba shine setting. Yawwa, na gaba shine setting. Setting shine kam inda zaka iya zuwa ka sauya sunan application, ka sauya logon application da dai sauransu, ka saka a website link ɗinka da dai sauran abubuwa da dama a sani akan wannan application ɗin naka. Ka sani akan dukkan abubuwan da ya kamata a ce a sani akan wannan application naka. To zaka cike su ne a wajen wannan setting ɗin.